I say H hip hop. I say H hip hop.
Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi has zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping, da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu dragrin. Mu arewa za mu dinga ba ku feeling. Kusa APC mu dinga ba ku chilling. I said.
Understand? Kana gani ko? Yeah.
Masu kallo dai muna da tare da ku cikin wannan sabon shirin namu na H Hip Hop. Sunana Aminu Abba Umar aka Nomis G aka da Hausa Rapper aka Kai Kauce. To, muna da tare da ku cikin wani sabon shirin namu na H Hip Hop inda muka gangaro muka shigo gun da IBB yake ɗanawa mutane hoto.
Ɗan je da fuskan kina kaɗan, yawwa. Yawwa.
So yau culture mu dai a cikin wannan wurin take, za mu ga menene shi kansa IBB zai ba mu.
Yawwa. Yawwa.
Ku dai ci gaba da bin mu cikin wannan shirin namu na H Hip Hop.
Smile. Lucy, take your this way. Okay, lovely.
Kar ku manta da dai a cikin wannan shirin muna da guest artist ɗinmu wanda za mu sada ku a cikin wannan dai shiri na H Hip Hop.
Okay.
Daga nan in na tashi zan yi flying zuwa garin Jos inda guest artist ina da superstar da yake cikin wannan shirin. Kar kuma tare kuna tare da ni Nomis J Abibi.
H hip hop.
Ka shigo ne.
Wanda muke ganin shi a arewa sun iya show.
Ga.
To muna cikin wannan wuri naka na Abiyu, na san kai baka san da zuwa na ba, sannan kuma ga 'yan mata adan gari da an zo ana ta ɗana musu hoto, saboda haka ni ma bari din fara zama IBB ya ɗan matsa mun hoto na nema.
Allah.
Yawwa, you know, this is yeah.
Yawwa. Kwanta kai no mi sai eh one. No me.
Give me one more. You know? Nice one.
Yeah.
Check it out.
Okay. Ah.
Okay? IBB.
Nomis.
Eh?
Ina su ultra ne.
Yan mata, sannunku. Sannunku, sannunku, sannunku.
Hip hop.
Eh, wata ashe duk kuna kallon H hip hop.
Ana kallon sosai ma.
Eh, to that's very good.
Shirin yana yin Sunana Aisha Abdul Saleh, amma an fi sani na da Mama.
Ya sunanki? Okay, Aisha Abdul, an fi saninki da Mama ko? Ke yar wani unguwa ne a nan?
Jambulo.
Ok, Jambulo kenan ko Kabuga kenan ko? A ce koko dai a Jambulo din Red Bricks.
Kawai, eh.
Eh, ke kuma ya sunanki?
Sunana Nusaiba Adam Muhammad, amma an fi sani na da Nusi.
Ok, Nusaiba Adamu Muhammad, an fi saninki Da Nusi.
Da Nusi.
Ke kuma fa?
Sunana Fatima Ilyas, amma an fi sani na da Fati.
Ni sunana Hajara Adam Muhammad, amma an fi sani na da Baby.
Ok, Hajara Adam, an fi saninki da Baby ko? IBB.
No, Nomis.
Eh, yanzu dai muna cikin nan wajen da ake dan matsawa mutane hoto, ga kuma 'yan mata a ɗan gari suna ta musu hoto.
Suna zaune wallahi.
IBB, na san mutane ma za su san ma tukuna a wane ne IBB. Tukuna ya kamata ka kalli masu kallo ka gaya musu IBB.
To alhamdulillah.
Eh.
IBB ni ne dai. Dan gajeren ne mai ɗaukan hoto.
Gaskiya ne.
Ina fata wasu sun fi sani na international baban baban su, especially a BUK.
Gaskiya ne.
Ma'anar sunan shine international IBB, international baban baban su. Ni IBB mai ɗaukan hoto ne, at least na ɗan samu 'yan shekaru na ɗaukan hoto.
Gaskiya.
Kuma yawanci gaskiya aiki na fi yawa a campus. Kamar Uniport, Uni Jos, kamar Adamawa na ɗan yi aiki a campus zuwa BUK.
Cikin campus.
Da kusan daga nan sai gashi na buɗe studio.
Gaskiya ne.
Although a Port Harcourt mana da studio na Trans.
Gaskiya ne, eh.
Alhamdulillah.
Ni kaina ka san abin da yasa dama na ce bari in kawo ziyara, na san ban gaya maka ba. Saboda IBB dai a lokacin da ni kana na zaman campus a cikin BUK, kai muke ɗauka ka je kai mana hotuna in za a tafi shows ne, in za a tafi nan, to na saba ganin akwai bobos a duk inda kake. Shi eh, sai Eh, muka je lokacin da aka yi Gaskiya ne, aka yi wani video lokacin na shooting yawa video na da sauransu, kafin ce ne a IBB.
Kama manta. Shooting da muka yi na Bucktown. Cikin dare na baka wani shot da baka mamaki mota. Su da su
Yanzu mun zo nan wurin kuma ga kuma yan mata ana ɗaukar hoto. Zan sun fara tambayan wani abu guda ɗaya. Wai da maza da mata suwa suka fi son hoto ne?
A ina ga maza ai sun fi ɗaukan hoto.
Wata ana nufin mata da sun fi son hoto?
Mata sosai ma.
Eh.
Saboda mu ko a gida in muka yi.
Eh.
Wanka za
Da an yi Kawai dole za a ɗauki hoto.
Da burin mu ɗau hoto.
Ko a waya ne sai ka ɗauki hoto, kuma ka ga wankan
To amma su kansu, to ai su kuma gayu, in kin manta ba, gayu su ne masu ke kiran ma watan shi a gyaran jikin a ce wanka, da gayu sun ɗan yi wankan su su ce Eh, sai a ɗan matsa musu irin hoton na ai.
Swag dai ko?
Eh, in mutum yayi kyau da yawa ai ba a cewa ma wai yayi wankan, ya taɓa ruwa sosai, ko ba haka ba?
Amma duk da haka mata mu ko a gida za mu yi wanka mu kwalliya ka ga muna
Mata
Eh, za a yi abin nan.
hoto ko a waya ne.
Eh.
In kuma kana so sai ka
Makale a guri da zai bada kyau.
Gaskiya ne.
Ka ɗauki
So yanzu anan ne ma na shigo IBB maka dan matsa mun hoto sharp sharply, ko ba haka bane? Nan kana ɗauka to ina son in kiyaye da cewa kawai ni dai in ga hoton.
Yes, can wasu ga mana hotunan nan.
Eh, domin in kiyaye. Ah, so wannan shine yanzu hoton nan sharp sharply da aka matsa Nomis G kenan. Wannan kuma hoton wane ne wannan?
Aisha da aka ɗauke ta yanzu.
Okay.
Printing ɗin shi ya fito.
Okay, wannan hoton Aisha ne. Aisha, wannan hoton naki yanzu ne ga ma kamar a nan kin fi kyau a cikin hoton ma da nan.
Ba a ɗauka.
Ah, wallahi ai ya iya hoto ne sosai, yanzu zai iya goge kai fito da kai kamar bature, shi yasa nake son zan ɗauki hoto a gaban
Gaskiya ne. To a IBB, yanzu dai muna da tare da ku cikin wannan shirin namu dai na H hip hop. Yanzu dai muna cikin hip hop culture, abinda muke cewa culture wanda zai iya taba irin al'adun mutane na gayu da ake bobos da ake wanka, zama mu iya kasancewa ana shan ice cream, mu je gun da joint inda ake wannan hutun, ko ba haka bane? A ku duk kuna kallon H hip hop?
Sosai muna kallon.
Kuma yana burge mu, yana ƙawata.
Duk kuna jin daɗin sa?
Eh, wallahi.
To yanzu akwai wani tambaya da zan muku daidai cikin wannan shirin namu. Masu kallo ma na san suna kallo, su ma suna da damar inda za su iya cin wannan tambayar. Saboda haka a yaushe ne aka buɗe Arewa 24? Wace rana ta fara aiki, kuma a wani sati H hip hop ya fara aiki? Duk wanda ya ansa wannan tambayar ina da babban kyauta da zan bashi. Don ba zan iya faɗan cikakken kyautar ba, banda dubunnan da za ka karɓa. Na san za ka saka recharge card na 4,000 a wayanka.
Eh?
Eh, sosai. Kuma sannan na san zan kira ka personally a cikin H hip hop a hira da kai Da sauransu duniya ta ganka. Sannan akwai waɗansu dubunne a ƙasa. Saboda haka duk wanda ya ansa wannan tambaya yana ga zama wannan kyauta.
Eh, to dai an buɗe a 1st October, ranar Lahadi, 27th November 2013.
Ok, ke kin yadda cewa wannan ranar da ke kin sani wa cewa wannan ranar ko?
Eh.
To, ke kuma ba?
Ni kuma an buɗe a January. An buɗe a January 17 ga wata ne.
Ke?
Ni a haka na yarda.
To, shi kenan, ke kuma yaushe aka buɗe
Ni kuma a nawa sanin na san an buɗe April wata na 27.
Ok. 27 ko April ko?
27, Eh.
Aka buɗe Arewa 24?
Eh.
To, a Aisha fa?
Na san an buɗe Arewa 24 a July 28, 2013.
2013.
Eh.
To, masu kallo, kuna ji dai a waɗannan da muke tare da su cikin wannan shirin mu, an tambaye su yaushe aka buɗe Arewa 24, a kuma wani sati aka fara shirin nan na H Hip Hop daga lokacin da aka buɗe wannan gidan TV na Arewa 24. To, kuma kuna da damar cin wannan a kyauta, saboda ku je pejin mu na Facebook, duk wanda ya san ran da aka buɗe Arewa 24 kuma aka fara wannan shiri na H Hip Hop, ya je kan Facebook ya rubuta da adireshin shi da kuma sunansa, kuma ya faɗi ranar da aka buɗe wannan gidan TV da kuma ran da a H Hip Hop ya fara aiki. Habibi, ma da tare da ku da cikin wannan shirin namu na H Hip Hop, zan so in ji Aisha, a ke me ya burge ki a cikin shirin H Hip Hop? Waƙoƙin kike so ko abubuwan da ake yi a cikin H Hip Hop?
Ni gaskiya waƙoƙin nake so, bar ma ta waƙa wadda kuka saka wata Peace and Unity, duk kai ka kashe baitin waƙar.
Ok, watan ita wannan Peace and Unity din.
Eh, wallahi.
To me kika fahimta a cikin Peace and Unity?
Ai kawai message ne za a aika wa mutane su ga irin halin da ake ciki a Najeriya, sannan kuma a gyara.
Ok, sannan kuma a gyara ko?
Eh, a gyara, eh, message ne gaskiya. Waƙan nan ta yi, barin ma baitin ka ni duk shi ya fi tafiya da ni.
Ok, To, na gode, na gode. Watan ni na yi bayani fa. To a cikin abin da na faɗa a cikin baitin wakan, zaki dan iya min kaɗan in ji?
Eh, gaskiya ka yi sosai. Ah, gaskiya.
Ko?
Gaskiya.
Watan wanda na ce ku duba hikimar Ubangiji akan Najeriya, ya ba mu yare daban-daban cikin Najeriya, ya ce da mu mu zauna kowa lafiya da kowa.
Wallahi.
Manyan mu can a baya sun taho da peace, mulki suke ta yi a ko'ina da peace. Me yasa yanzu ne babu zaman lafiya? Ko ba haka nake faɗa ba ko?
Wallahi haka kake.
An tara yare da yawa. To yanzu dai tun da kin ci kike so, bari mu dan karkata a buga mana Peace and Unity a cikin wannan shirin domin su Aisha su kalli waƙar da suke so a cikin. Saboda haka a sha kallo lafiya.
Finest. Bit Bit Music. The Match. T1 on the beat.
Na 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 na.
Why your fellow brother hating on a brother when we all only trying to survive? We all need each other, so let's stand and stay alive.
Stay alive.
I believe in peace and unity. I believe in one loving. I believe say we gon' be one big family today, today.
There are times when it feels so bad inside, and it feels like I can go on. But this is Nigeria, and we all survivors, and we're going higher, never to fall.
Why you fellow brother hating on a brother when we all only trying to survive?
And at the end of the day, we will never fight, yeah.
Àǹtí mi, bọ́dá mi, jẹ́ ká sowọ́pọ̀ nítorí pé, yeah.
We should all let live as one. And how do we end the fight? Is it when we realize that things has been destroyed beyond repair? Now it's time to stand upright, hold hands and live the life. As brothers, sisters, let us spread the word. We all say peace and unity. We all say peace and unity. From the north to the south to the east and west, we say the word. Peace and unity. We all say peace and unity. We all say peace and unity. Spread the word.
I'm standing Nigeria, nobody is inferior. We gotta stop the hating, it's in us like bacteria. We keep pretending like we never know. Growing apart in the street, how do we let it go? The land is starving for peace, love is the feed that we need. Let's come together forever and make a way to increase. But with the hate in your eyes, it's what I want you to freeze. There is no me without you, there is no you without me. So tell me, how do we try to put an end to things that come between us? Loving yourself and neighbor is all I want among us. But with a public mind, you and I can stand up for peace. That's why I say together we rise.
Mu duba hikimar Ubangiji akan Najeriya, ya ba mu yare daban-daban cikin Najeriya. Hausa, Yarba da Igbo har da kowa. Ya ce da mu mu zauna lafiya da kowa. Manyan mu can a baya sun taho da peace. Mulki suka ta yi a ko'ina da peace. Mai isa yanzu ne wai babu peace? Zama a lafiya ya fi zama sarki. Shi ne tushen gyaran arzikin ƙasa. Ya Ubangiji ka taimaka wa Naija. A samu lafiya, a samu ci gaban ƙasa. Ama no mu da gyara Hausa rapper.
We all say peace and unity. We all say peace and unity. From the north to the south to the east and west, we say the word. Peace and unity. We all say peace and unity. We all say peace and unity. Spread the word.
Wazobia mu ne 'yan Najeriya.
Zaman lafiya, Hausa, Yoruba, Igbo ɗaya.
Kuma so junanmu, mu haɗe kayanmu, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, 'yan Najeriya.
Tattalin arzikinmu, mu haɗe kayanmu, haka shi ne daidai a ƙasa 'yan Najeriya.
Zaman lafiya banda faɗa 'yan Najeriya. Kuma so junanmu.
And how do we end the fight? Is it when we realize that things has been destroyed beyond repair? Now it's time to stand upright, hold hands and live the life. As brothers, sisters, let us spread the word. We all say peace and unity. We all say peace and unity. From the north to the south to the east and west, we say the word.
IBB, yanzu dai mun dawo daga a kallon Peace and Unity ko Aisha, yanzu dai an biya miki buƙatar ki ko?
Nobis.
An biya mun.
Yau kin kalli bidiyon ki dai na Peace and Unity, mun
Peace and unity kai.
Yayi.
dawo. A IBB, zan so in san ainihin shi picture ma tukunna, me role din shi ko kuma me amfanin shi a cikin irin al'umma ma tukunna.
To alhamdulillah, in briefly, saboda hoto duniya ce guda.
Eh, gaskiya.
Bayaninsa ba zai a cikin wannan ɗan takaitaccen lokacin ba, amma let me pick the very important. Ka gane, hoto yana da amfani.
Gaskiya ne.
Farko idan aka dawo, let's say tunda muna H hip wane ne? Oh, yawa, H hip wane ne kuke cewa?
Eh, hip hop, eh.
Oh, okay, to thank you. Ka gane, in ka duba samari, 'yan mata, kamar yadda ɗazu suke bayani, mace tana gama wanka tana tunanin tana da kyau, tana gama wanka ta yi kwalliya ba mai ta fara duba ya wankan ta yake. Me zai gaya mata wannan?
Eh, gaskiya ne, eh.
Ka gane, hoto.
Ta taɓa ruwa ko ba ta taɓa ruwa ba?
Yawwa, ta taɓa ruwa ko ba taɓa ruwa ba kenan, yawwa. Abin da ya fara nuna mata cewa ta yi kyau, hoto.
Eh, gaskiya ne.
Da ba waya, duk inda mai hoto yake sai ta nemo mun ɗauka.
Eh.
Tunda kwana ɗaya haka a kawo mata ta gani ta ga kyan kayan nan.
Su watan shi dai, su watan shi dai hoto.
Especially shi sa a campus da muka shiga kaga muna hotuna da yawa, tana fitowa daga hostel da mota kawai, ina inda IBB yake, ina inda masu hoto yake, kawai ana zuwa, IBB give me shot, people say I'm nice, ah, eh, wai abin da suke faɗa an ce mun na yi kyau, da Allah IBB ɗauke ni in gani.
Inda IBB yake, eh. Eh, sai gan sun zo sun wani makale su lalle. Eh.
Immediately sai a ɗauka, washe gari to ta karɓa da safe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To haka kuma guys ma, kai, ina jin su ne ba kai kanka a hoto muka saboda tsaga ragin san hoton.
Gaskiya ne.
So haka su ma haka gayun duka gaba ɗaya.
Ni kaina na sani, eh.
Idan ka dawo kuma wajen amfani media, kaga akwai photojournalism, ka gane ko muna da irin je Ghana yawa.
Eh, akwai wani tafiya ma da muka yi da kai muka tafi Ghana ko? Da muka je Ghana, babban abin da ya fi burge ni ma a Ghana, wurin su hoto kaiwa a Chinos, a kaiwa a Abba, sannan kaiwa Kankis.
Na gane, na gane. Allah sarki kan kes.
Ka gane hotunan da ka ɗauke su, ni ban taɓa ganin irin hoto irin wannan ba.
Ina wani hoto, kai ka manta da wani hoto wanda kake tsakiya kuka taho ba ku sani ba, unexpected ba ku wani shot kana tare da beach ka kuma fito za mu haura.
Gaskiya ne, na saka short ɗina haka da wata rediyo za mu tafi Cape Coast kenan wani.
Eh, yawa, eh, na gane. Har yanzu na alfahari da wannan hoton, wannan hoton ya mun kyau sosai yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne Habibi to.
To alhamdulillah, kaga hoto is a history in ka dawo wannan abu.
Gaskiya ne, eh.
Ka gane, history maganan aure. Shi sa nake ganin mamakin mutane, mutum zai aure ba wai dan ina tallan kan wai masu hoto don mu samu kuɗi ba ne, amma ne haka ma ba laifi ba ne.
Gaskiya ne.
Amma yana da kyau A ce mutane idan suka yi biki su ɗauki hotuna da bidiyo, shine zai ba su memory akan wannan. Kai ka san hoto waya kashe aure?
Gaskiya ne.
Duk da ranka ya ɓaci da zaka ɗauko album, especially a ce wanda aka gyara shi irin na zamani, ka duba, sai ka ce kai ashe wannan fa, ka tuna wannan ranar da soyayyar da kuke yi, sai ka ji ka ce a haka hajiya na yafe miki.
A kalla. Gaskiya ne, wata sai ka ji daɗi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So akwai irin wayannan abubuwan haka da sauransu.
Eh, to yayi kyau.
Shi sa na ce zan yi shi a taƙaice, amma na ce zan buɗe, gaskiya za mu iya kaiwa jibi da sabon gama maka bayani akan
Gaskiya ne. To amma akwai abin da nake so ka fahimce ni shine waɗansu mutane kamar yaran da suke tasowa suna ɗaukan hoto, ka gane, waɗansu kamar ba wata sana'a ba ce, kamar ba wani abu ba ne.
na.
Zan so kai kira ga yara masu tasowa wanda wani yana da sha'awar da shi ma kansa, ka gane, hoto yake sha'awa. Wanda za ga a Turai paparazzis, ka gane, to a Turai paparazzis su ne mato masu kuɗi. Za su ɗauki wani hoto mai zafi, kaga an biya miliyan 1, an biya 500,000, $500. To saboda haka shi sa nake so ka ja hankalin yara matasa inda su gane cewa ɗaukar hoto wani abu ne da yake da muhimmanci.
Gaskiya ka taɓa inda yake mun ƙaiƙayi.
Yeah.
A taƙaice zan ba da wani ɗan guntun tarihi na. Akwai last born ɗin mama, Allah ya ji kanta, Allah ya ce ta, sunanta Zainab. A lokacin da na ta zo na koyi wannan sana'a ɗaukan hoto a Port Harcourt, Allah ya saka wa Yusuf mai gidana kenan wanda ya fara koyar da ni.
Eh.
Akwai Arewa da kuma shi ma ana ce masa Arewa, sai shi sa nake son gidan rediyon ku Arewa, ina tuna da shi ne fara kwarantar da ni aikin hoto.
Ok, gidan TV mu.
Yana nan Port Harcourt, ya muri ne, amma sai dai yana son Hausa, yana cikin mu gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Dan ya zo aure na ma Jos. Okay, ina so in gaya maka lokacin da muka na dawo gida sai mun kan wani sana'a kake ɗaukan hoto, ta ce ka ba wannan ba sana'a ba ne, da shi zaka ci da iyalanka, da shi zaka yi. A kullum tana tausaya mu. Na so yanzu a ce tana raye ta ga menene aikin hoto a Najeriya.
Gaskiya ne. Ta ga inda aka ci gaba.
Ba wai masu ɗaukan hoton ba ne, a'a, mu kanmu mutanen nan saboda yin development ɗinmu ne ko kuma menene background ɗinmu ne, shi sa ake ganin kamar ƙaramin sana'a. To yana daga cikin manyan-manyan sana'a na duniya.
Gaskiya ne.
Shi sa har gobe nake alfahari da shi, nake kuma kan shi ina tunani in ba wani ikon Allah ba akan aikin hoto, ko a ina zan yi aiki ne na son ka ɗauke ni akan aikin hoto.
Sosai. Gaskiya ne. So
Domin a rayuwa ta gaskiya yanzu ba abun da nake ƙoƙarin in sani ko na ɗan sani irin aikin hoto.
eh, so
Abu ne wanda za ka yi mingilin da mutane da dama tun daga ƙasa har sama, tun daga ƙasa har ƙasa, shine kowane ne to the last.
ko ina za ka shiga har sama. Za ka fara ɗaukan mutane har shugaban ƙasa har gwamna har waye a dalilin hoto.
Babu wani categories ko kuma wani mutum a duniya da ya ce ya fi ƙarfin hoto, ƙarya ne.
Eh, eh, a duniya.
Kai dole sai fa mai hoton ya zo.
Gaskiya kowa sai da hoto.
Kai IBB sai dai command akan wasu hoto.
Eh.
Wata rana yake cewa wani mai ɗaukan hoto ya zo ya ce ɗauke shi hoto, ya haka ya haka, na uku ya ce tsaya. Tun da yake ɗa namiji bai taɓa ba shi command sau biyu ko sau uku ba sai wannan mai hoton.
Allah.
Saboda haka aikin hoto is a very important kuma sana'a ce mai girma.
Eh. Very important. Gaskiya ne.
Ina kira da gwamnatocinmu da 'yan siyasanmu da sauransu inganta abun. Sannan ina kira da 'yan uwana photographer, dan Allah mu san aikin, domin in ka san aikin mutum bai isa ya ga maka ba sana'a ba ne.
Gaskiya ne.
Mu yi ƙoƙari mu san aikin. Idan kana yi ka ɗauke shi. 'Ya'yan uwana masu hoto suke tunanin cewa wai hoto ba wai a sana'a ba ne, a'a, zancen 'yan sanda ne.
Gaskiya ne.
A to kai officer ya.
Ya. To ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. Masu kallo dai yanzu dai muna cikin dai wannan shirin namu dai na H Hip Hop. Yanzu kun ga abin da yake cikin wannan culture tamu. To kar dai kuma ta dama na gaya muku dai a wannan satin da guest artist din, wato superstar babban bakon mu, yana garin Jos a inda nake nan. Saboda haka zan tashi ne in yi fly, ko kuma in ce in yi tsalle in sauka a garin Jos domin in sada ku da babban artist din mu. Shi ma kanshi wancan artist din da za mu je yana wajen aikinsa, bai ma san da zuwa na ba. Saboda haka sai ku ci gaba da bin mu dai cikin wannan shirin, ka kuma ta dai kuna tare da Nomis J.
I don't know, man. I don't know how to do this.
Abubuwa sake lafazi sai na kai su can na dancing. Abubuwa ladies banda batwisting. Dan na gaba bobos sun shiga loko suna harassing. Abubuwa abubuwa da nan sake lafazi sai na kai su can na dancing. Abubuwa ladies banda batwisting.
To, ku yi shiru, ku yi shiru. Yanzu dai wannan shirin na Hip Hop ya yi tattaki tun daga ofis ɗin shi ya zo cikin Jos, ya zo Unity FM domin ya sada ku da bakonsa na wannan sati, wato Zuma. Kuma sai gashi kuma yana on air, amma duk da haka ba za mu bari ba, zai ci gaba da gudu sai mun shiga.
Maza da mata 'yan zamani, ku dinga koyin magabatan ku dan jahilci yana da illa. Na ce yana da illa. Ban ji ba. Ita gaskiya akwai ta da ɗaci, ƙarya ko zaki ya fi zuma. Nazi big boy.
Masu kallo, muna dai tare da ku dai cikin dai wannan shiri namu na H Hip Hop, inda wannan shiri da ya tattaki dai tun daga ainihin main office ɗinsa ya gangaro ya shigo cikin garin Jos, daga kuma cikin Jos ya shigo Unity FM domin ya zo ya sada ku da bakonsa na wannan sati dai, wanda za mu ce shine Nazifi Zuma. Yanzu dai muna cikin ainihin office ɗinsa. Kun san banda cewa shi artist ne, kuma shi kanshi presenter ne a rediyo na Unity FM. Saboda haka dai ku dai ci gaba da zama a gaban talabijin ku, ba zan ce da ku ku kauce ba, domin ina tare da babban bakon ku na wannan sati. Salamu alaikum da Zuma, ya garin ne?
Alaikum salam. Wallahi lau.
Ya to sai gashi dai kuma H Hip Hop ya yi tattaki da ya shigo, ya zo ya same ka, ya je office ɗinka, an ce kana kuma ɗaya office ɗin, ko ba haka ba ne?
Eh, haka. Haka ne.
Watan Unity Radio kenan ko?
Tabbata.
Inda kake aiki. To sani da aiki.
Mm,
Kuma na farin ciki da shigowa na cikin Unity in zo in samu babban superstar da yake garin Jos kuma.
mm.
So yanzu nan ana kan aiki ne kenan?
Ƙwarai. Eh, yanzu haka ma muna on air ma yanzu irin wannan abun dai.
Ok, sunan yanzu nan on air.
Eh. Dan yanzu mutane ma suna jin mu ma a waje. Eh, eh.
Ok, so yanzu nan kana aiki, yanzu mutane suna jin mu, wani shiri ne kuma akan wani shiri.
Mm, haka.
H Hip Hop ya kawo ziyara, kuma sai zo ya samu shi kuma Zuma yana shi ma nashi shirin on air.
Eh,
To sunan shi kuma wannan, ya sunan shi wanda ake ji?
haka. Wannan reggae, wannan ne reggae music muke, reggae show.
Ok, reggae music ake play.
Eh,
So yanzu fans ɗinka suna can suna jin reggae music da shirinka daga cikin abin da kai ma da kake ko?
eh. Haka, haka, haka.
To yayi kyau Nazifi.
Mm.
A yanzu dai ka san masu kallon mu suna kallon superstar, su ji ma wane ne Nazifi Zuma.
Eh, to Nazifi Zuma dai mutum ne na Jos.
Gaskiya ne.
Ni a Jos nake kuma haifaffen ɗan Jos ne. An haife ni 1988. Eh, so na fara music dai 2000. So up to now dai muna ci gaba da abun dai.
Ana ci.
Kuma ni ina kiɗa, ina waƙa, so kuma ina aiki a gidan rediyo those kind of
Gaskiya ne. So duk ka jona a guda biyu kenan.
Mm, mm, eh, haka,
Zan ce kana kiɗa, kana waƙa, kuma sannan dai gashi kana aiki a gidan rediyo.
haka.
To amma shi wannan gidan rediyon da kake aiki, dama can ka karanci mass communication ne ko dai a dalilin cewa dai kai artist ne kuma kana kiɗa kana waƙa shine duk ka zo kake yi?
Eh, na karanci mass comm amma diploma na yi dai a NTA TV College.
Ok, NTA TV.
So ban ci gaba ba dai, but ina tunanin zan ci gaba very soon. Mm, eh,
Gaskiya ne, that's very nice. To Nazifi Zuma, wanda mutane suka fi sani da Zuma.
haka.
Kuma dan ina ji ma yanzu kana shiri, ka gane, ina jin ana cewa waye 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 Zuma 93 ne ko?
Eh, eh. Eh, 93.3.
Point 3 Jos Unity FM.
Eh, the voice of reason.
Eh, gaskiya ne.
Haka,
To a Nazifi, na san kai babban artist ne, ka gane, superstar ne kai.
haka.
Daga lokacin da ka fara wannan waƙoƙin zuwa yanzu, domin na ga waɗansu waƙoƙinka na videos ɗinsu a kasa, wannan album ne da yake a kasuwa ake sayarwa?
Mm. A'a, kaman promo copies na yi dai na bidiyo ko sabida ban sake shi ba dai.
Okay.
Kawai na bayar ne ana sawa a TV station ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya haka.
Okay.
But amma yanzu I'm planning zan yi main album ɗin da ya kamata zan sake shi a kasuwa a siyar.
Okay. So,
Wancan na yi shi as demo ne.
okay.
Sabida ya daɗe, is almost ya ɗan kwana biyu.
Gaskiya ne.
But yanzu presently muna kan shooting wani.
Okay.
Eh, sunan bidiyon, the album name Langa. Eh, eh.
Okay, langa. Ainihin ita dai langa ta Hausawa da ake cewa langa, a maƙala hannu a riƙe wannan ƙafa ɗaya.
Haka. Eh, haka.
Eh, ainihin langa. So akwai saƙo kenan a ciki, shi sa ake cewa langa.
Eh, akwai saƙo 100%.
So kamar waƙoƙi nawa ne a cikin album ɗin waƙa haka, irin waƙoƙin yawansu?
Okay. A bidiyon da zan yi kaman guda five ne.
Mm.
Mm, five.
Okay. Kamar guda biyar?
Mm,
To, Nazifi, daga lokacin da kai ka fara waɗannan waƙoƙi naka na Hausa hip hop, tunda na kalla ni kaina na kalla waɗansu videos ɗin da suka bani sha'awa kuma na san sun burge mutane.
mm, mm.
Ko ba haka ba, tunda kai ma kanka kana cikin top 10 ma na Arewa 24 da ake play, ko ba haka ba ne?
Haka, haka. Haka ne.
Ya kake haɗa kamar misalin office ɗinka na can da kake music kake buga kuma da kuma nan gidan rediyo?
Eh, ka san gidan rediyon muna yin shi half day ne.
Okay.
Idan na zo na yi half day, sai wani ya zo ya yi half day. To sai na koma studio kuma sai na yi half day zuwa dare na sai na tashi.
Sai ka tashi.
Eh, to da yake based on aikin studio ana booking ne.
So,
Zan iya ce ma daga time zuwa kaza za mu zo sai mu booking section sai a na ma aiki.
Gaskiya. To Nazifi, a kai yanzu a wannan ayyukan da kake yi na Hausa hip hop, ka san kowane ɗan adam yana da ƙalubale da yake fuskanta a cikin harkokinsa.
Haka.
Kai waɗansu ƙalubale kake ta fuskanta haka a cikin wannan harkoki naka na music?
Ya akwai su but they are ba yawa dai. Kasan irin hassada dai na mutane, irin kai abu dai mutum ya ji abun is clean. Ka gane ai? Ya yi kyau, komai is perfect, amma sai ya ce kai, ai bai yi ba kaza kaza kaza. Maimakon kuma idan ya ce bai yin ba, ya zo ya nuna ma okay ga abin da ya kamata ka gyara. Eh, so in ka koma studio sai ka gyara, at least ka ga ya taimake ka ta wata hanya. To sai dai ya je bayan ka yana faɗan ai kai waƙan nan ba ta yi ba, ba ta yi ba. In kuma ya gan ka kuma sai ya ce ai your song is tight. Ka gane ai? To kuma matsalar studio da yau, yauwa, yauwa.
Yeah. Eh, su irin su Makaveli suke cewa enemies within kenan.
But ana tare, ka gane ai?
Ana tare amma dai gaskiya ne in an
Eh, but amma sai su nuna ma ina. In ma za a je wani show kawai dai ka ji labari a gari, ba za su invite ɗinka ka je, ka je show ɗin ba.
show ɗin ba.
Sai dai kawai kamar irin sallah show da ake yi da ɗan sauransu ko wani ɗan taro haka da za a kira guys a zuwa ɗanyi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Sai dai kawai ka ji labari a gari.
Gaskiya ne.
So irin wannan abun.
So a Nazifi Zuma, a yanda kake ɗin nan dan ina ganin ka babban yaro ne domin kai superstar ne ko ba haka ba ne?
Eh. Wane mutum, wane mutum.
Kai babba ne. Kana da aure ne kai?
Kai ina. Tukunna dai, but I'm trying to get one of. Kasan, eh, waƙan gaba ɗaya ya riƙe mu.
Eh, gaskiya.
Kasan mutane, a lot of mata za su zo, wannan ta zo, wannan ta zo, wata za ta so ka dan you are star.
Yeah, gaskiya.
Ka gane ai? So I just want to select wacce ba wai don ko kuɗina ko wani ƙyalƙyali ko wani abu take suna ba.
The real love ɗin. Gaskiya ne.
Ka gane irin wannan abu.
To that's very good. Yeah, kuma gaskiya ne dan dole sai an tsaya an natsu.
Eh. Yauwa.
Domin shi superstar kullum a lokacin da yake superstar a lokacin yake samun fake mutane. Ka gane yauwa.
Haka ne.
Amma lokacin da baka yi clicking ba, ba wanda ya damu da kai ba za su dinga zuwa ba.
Eh.
Su sai sun duba sun ji ana Zuma, Zuma, Zuma.
Eh, sunanka ya baza ko'ina.
Su ma bari eh su ma to ga sunan zuwa wajen kan Zuma.
Eh. Suma sun zo su karɓi zuma.
Eh, gaskiya ne.
Eh, eh, haka.
So, to yanzu Zuma a cikin wannan waƙoƙin na ga wannan videos ɗin kai ba, kai wacce ce waƙar ka best da mutane suka so ko ince ya baka suna?
Gaskiya kaman wata waƙa da ake cewa Farin Wata.
Okay.
Eh, is a love waƙan soyayya ne dai haka.
Yanzu za a ɗan rera mun kaɗan daga ciki.
Kasan muryar ne, muryar ne za a iya gwada.
Yauwa to a ɗan taɓa mun mana.
Za a iya gwada.
Okay.
Farin wata Zainabu gimbiyar mata. Ka gane but akwai wanda na fi so gaskiya.
Eh. Okay, kai waƙan da ka fi so.
Eh, amma eh wanda na fi so kamar Abubu Abubu is a hip hop waƙa yauwa.
Song, okay. Okay, ya take ita waƙan?
Eh, is a comedy and a hip hop kuma akwai message a ciki.
Okay. Okay, akwai bidiyon ta ita?
Eh, akwai bidiyon da ni da Dr.
Okay.
Smith wani Smith yawa.
Okay, kai da Dr. Smith, yeah!
Eh, eh, yawa eh.
That hip hop rapper daga Jos kenan. To yanzu dai masu kallo, yanzu za mu tafi dai mu je mu kalli bidiyon ita kanta wannan waƙa mai suna
Abubu Abubu.
Habu Babu ko?
Abubu Abubu.
Abubu Abubu. To yanzu dai za mu je mu kalli dai Abubu Abubu featuring Dr. Smith, wani babban rapper shi ma kansa da yake garin Jos. Saboda haka in mun kalli wannan bidiyo za mu dawo dai da mu ci gaba da sada ku da babban baƙonmu na wannan sati a cikin wannan shiri na H Hip Hop.
I don't know, man. I don't know how to do this.
Abubu abubu, abubu abubu. Daga nan sake lafazi sai na ga guys can na dancing. Abubu abubu, ladies banda batwisting. Dan na gama bobo sun shiga loko suna harassing. Abubu abubu, abubu abubu. Daga nan sake lafazi sai na ga guys can na dancing. Abubu abubu, ladies banda batwisting. Dan na gama bobo sun shiga loko suna harassing. Faru gwani Allah mai iko, ban iko zan yi baiko gun jama'a yau zan yi waƙa. Kan faɗakarwa ba shakka, yan uwa na mu da muke sallah.
Dan neman yardar Allah. Zo na yayyo nuni a cikin hadisai, ya ce fa wadatar zuci ta fi wadata da tarin kasa. To maza da mata 'yan zamani, ku dinga koyin magabatan ku, dan jahilci yana da illa. Na ce yana da illa. Ban ji ba. Da gaskiya akwai ta da ɗaci, ƙarya ko zaki ya fi zuma. Nazi Big Boy na yi kiran ku samari, ku tashi ku nema na kanku. Ilimi haske tamkar fitila, in kun ji ya rage naku, in kun ki oho oho. Na yi kiran ku samarin zamani. Abubu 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 abubu. Daga nan sake lafazi sai na ga guys can na dancing. Abubu abubu ladies banda batwisting.
Okay.
Na gaba bobo sun shiga loko suna harassing.
All right. Okay, see. Tabara tara kwai tara ya tara. We gon' party but say mu yi hatara. The mic breaker for the break breaker. Coming at the door with the flow so sick. Burn your liver like liquor. Body hydraulic spitting on the dance floor. Let's check it. I spit metaphors on the dance floor song. This not a thong song. Don't get me wrong. Okay, say mu dance. Muroke. Everybody on the floor, Jones okay. We gon' party to the break of a dawn until the cock crow in the early morning.
So masu kallo, yanzu dai mun dawo daga kallon waƙar a Zuma ta Abubu Abubu Bansuwe. So yanzu dai za mu ci gaba da hira da babban bakonmu na wannan a sati, Zuma. Zan so in ji menene ma kai ya baka sha'awa ma da ka shiga a cikin wannan harka ta waƙe-waƙe da hip hop da soyayya da menene da dai.
Kasan wani lokaci akwai abin da zai zo ma kawai gifted ne. Kawai za ka tashi ka ji tun dai a primary school haka, in za a yi kamar national anthem, mu muke ɗan buga drums. So bayan da na gama primary school na zo na shiga secondary school. So muna ɗan zuwa studio sometimes muna ɗan rehearsals na rawa da sauransu. Za mu je a ɗan haɗa mana beat.
A wani makaranta kenan kai a Jos? Secondary school.
GSS Laranto.
Ok, JSS Laranto. Ok, daga nan ne da ka gama kuma sai ka zo sai ka yi joining.
Daga nan ne sai na joining music ba kafin.
Ok. Gaskiya ne. So banda wannan waƙa na Abubu Abubu, akwai kuma wata waƙa ita ma da na san aka yi bidiyon ta, na san masu kallon mu ma dai suna nan suna jira kafin dai mu dan sake watsa musu ita su kalla, sai kuma mu sake dawowa ko.
Haka.
Ya sunan ita wannan waƙan?
Akwai abubuwa, akwai Labari, akwai Rayuwa.
So Rayuwa ce dai wannan wanda kuka yi da kai da Da kuma Nasbi ko?
Da Nasbi.
Shi ma Nasbi dama wani another hip hop artist ne, shi ma ɗan garin Jos da sauransu. Ita kuma wannan ita waƙan menene ainihin saƙonta da kake so ka ba da rayuwa?
Ka san wayansu a duniya za su ci kuɗin wannan, su cuci wannan, su ka gane ai. So bayan da ka mutu ka bar damuwa da yawa a baya wanda you cannot, ba za ka iya dawowa ka gyara ba.
Gaskiya ne.
So irin wannan abun nake magana a kai. Mutum ya bar duniya ya koma can da a lot of damuwa a kan shi.
Eh, amma kuma a can ɗin za ka ga ya tafi. Shi bai sani ba kuma ba zai iya dawowa ba.
Yauwa, zai dinga regretting da ace ma ya dawo ya yi.
Balantane ya ce zai gyara. Dama ka san ita dama shi sa ake cewa mutum ya dinga a tunawa cewa akwai mutuwa.
Yauwa.
Saboda ka san sai ka mutu tukuna an buɗe maka wani feji cewa na abubuwan da suka faru za ka dinga cewa ina ma da na sani. Da na yi kaza kuma ina dawowa ba za ta yiwu ba.
Yauwa. Haka.
Nazifi Zuma, menene ke burin ka a rayuwa kai?
Burina a rayuwa shine na ga an samu zaman lafiya. Na ba da message akan zaman lafiya. So zaman lafiya is the key. Shine makullin komai a rayuwa.
Gaskiya ne.
So burina na ga na yi abin da zai sa kowa ya so juna, a zauna tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya.
Kai a cikin music ba, a ɓangaren music. Ka san dole akwai abin da dama na dama ka faɗa abin da ya baka sha'awa ko? Da ya sa kai har ka shigo cikin harka.
Haka.
To a wane ne role model ɗinka? Wa kake kallo kai ya zama maka kamar shine madubi a cikin harkar music da shi kake kallo kake daɗa building kanka, kake daɗa ƙara kanka wasu abubuwa?
Kamar Ibrahim Danko.
Okay.
He's my best.
Okay.
Saboda duk lokacin da na ji waƙoƙin shi zan ga daban ne da na mawaƙa.
Allah. So Danko dai is your mentor.
Yawa.
Danko shine abun koyinka.
Haka.
Da in ka zauna za ka nan kuma na ga shi Danko bana gani yana hip hop.
Haka.
Eh, amma kuma kai kana taɓa hip hop.
Haka.
So watan kana ɗan ja daga can wurin kuma kana ɗan
Da yake ka san na zauna da su Nas B.
Eh, gaskiya ne.
So su kuma da basically Yawa.
Yeah, more of hip hop.
Ga Dr. Smith shi ma yana hip hop, so irin wannan abubuwa.
Gaskiya ne.
So muna gwada sometimes.
Gaskiya ne. To masu kallo dai, yanzu dai still dai muna dai tare da ku cikin wannan shirin namu na H Hip Hop. Kar ku manta cewa yau babban superstar muke tare da shi, Zuma, a garin Jos. Saboda haka yanzu dai za mu kalli waƙarsa ta Rayuwa.
Let's tell these folks what the deal is, yeah. Come on, yeah.
Rayuwa, rayuwa, wayo rayuwa, mai karewa. Rayuwa, wasu sun mutu sun bar damuwa. Rayuwa, Allah ka ji kan wanda sun riga mu gidan ƙarshe. Rayuwa, wasu sun mutu sun bar damuwa. Rayuwa, Allah ka ji kan wanda sun riga mu gidan ƙarshe. Rabbana kai ne kai zafi har da sanyi, kai ka ban iko waƙa yau zanayi. Ka agaje ni wurin ladabi kar in yi sanyi. Rabbana samu cika da imani ran ƙarshe. Rayuwa, wasu sun mutu sun bar damuwa. Rayuwa, Allah ka ji kan wanda sun riga mu gidan ƙarshe. Rayuwa, wasu sun mutu sun bar damuwa. Rayuwa, Allah ka ji kan wanda sun riga mu gidan ƙarshe. Wani lokaci in na tuna da rayuwa, sai na yi kuka don ba komai a rayuwa.
Life is nothing, man.
Wasu na ganin duniya za su tabbata 'yan uwa. Ku dinga yin tunani a kiyama za mu zamto komawa. Rayuwa, wasu sun mutu sun bar damuwa. Rayuwa, Allah ka ji kan wanda sun riga mu gidan ƙarshe. Rayuwa, wasu sun mutu sun bar damuwa.
Yeah.
Rayuwa, Allah ka ji kan wanda sun riga mu gidan ƙarshe.
Sometimes we just get kinda too ambitious. We're making plans, forgetting the time is counting down to the moment we'll be placed underneath the ground. So better fix your life if you think it's messed up. 'Cause they
Yanzu dai masu kallo dai mun dawo da kallon waƙar nan ta Rayuwa, watan a waƙar Nazifi Zuma. Mun ga dai abin da shi kanshi Nazifi ke so ya na mana featuring Nas B ko?
Haka.
Wane ne daraktan wannan videos ɗin naka?
Eh, Habib Muaz.
Okay. Habib Ma'az na Lenscope kenan ko?
Lenscope Media.
Okay, na Lenscope Media.
Eh.
Ka amma gaskiya kan yayi ƙoƙari.
Haka.
Kuma ni kaina, ni da kaina na san cewa Nazifi gaskiya kana ƙoƙari. Kuma masu kallo dai dole dai na san cewa za su ji daɗin waɗannan videos ɗin ce fina-finan waɗannan waƙoƙi da muka buga.
Godiya.
Nazifi, wane shawarwari kake gani ko kuma kira za ka yi wa yara masu tasowa da suke cikin harkar music? Kasan ita kanta harkar music ɗin nan fa sai an yi dagiya, sai ka daure. Mutane ganin mutum suke ya zama superstar ɗauka su ce kamar rana ɗaya ce. Ko ba haka ba ne? Wani kira za ka yi domin ka ja hankalin mutanen da suke wannan abubuwan su sa haƙuri, su sa juriya, su sa mai?
To kiran da zan yi shine ɗaya kawai ya zamana muna haƙuri da juna. Idan wani ya yi abu ba daidai ba, ka kira shi ka ce mai a'a, ga yanda ya kamata ya yi ko kuma ga yanda bai kamata ya yi ba, irin wannan abu.
Gaskiya ne.
So kuma akwai wanda aka ga in an san su irin wannan abun sun ɗan karɓu, sai su dinga walaƙanta mutane. Maybe wani ma job ya kawo ma ko wani abu. To amma in ya zo kai kana ganin ai irin kai ka zama star. Kawai waya ma ka san wayansu basa ɗauka irin wannan abu, which is wrong.
It's true.
Ba ka san waye naka ba sometimes. Wani zai kawo ma alkhairi, wani zai kawo ma sharri. To by picking the call, ka gane, kana ɗaukan wayoyin mutane.
To that's very
Ka gane ai? So da haƙuri da juna irin wayannan abubuwa.
Gaskiya ne.
To shi kenan, yanzu da gashi dai yanzu dai zan ce a shirin H Hip Hop ya taho mana ƙarshe. Mun zo mun same ka dai, wato yana aiki a gidan rediyo, muka tattake muka ce sai mun shigo, kuma gashi dai mun tsaye da shi, kuma lokaci ya zo ƙarshe. Tunda ba mu da lokacin ɓata lokaci, kar ku manta dai kuna tare da ni dai Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador. Sai kuma a sati na gaba inda za mu sake sada ku da wani sabon babban bako, kuma ce guest artist na wannan shiri na H Hip Hop da ZP. Kai masu sallama.
Kalma magana zarar bunu, na zaru guda na riƙe ta hannu, bani shan kunu sai buredi da bunu. King of the mic, sai ku bi ni a sannu. Ni ne Nazi Zuma, kuna kallon Arewa TV 24.
Yeah, that's good.
Ku ci gaba.
Yeah.
Let's go. Let's go. I say,